Don haka ko ɗan akuya an ka aza zai ci. Ɗan akuya a ce shi aka so local government ya ci zaɓe zai ci. Don in ya ce Dauda bai kawo tsaro ba, ina ganin bai mai adalci ba. Don shi da kai ne ya tabbatar da cewa Dauda yana iyakacin ƙoƙari ne na ganin cewa jiha ta samu tsaro, kuma duk abin da ya kama tun daga motoci da duk abin support ɗin da aka bawa da askarawan da ya ce su ne an riƙe da tsaron asalin jihar Zamfara daidai gwargwadon ƙarfin Dauda. To idan ya ce Dauda ne, kaga ya ƙaryata kai ne tun farko. Na biyu kuma, in ya ce Dauda ne, in ya ce federal government sai ta kawo tsaro, to me yasa san wancan lokaci bai ce zai aje muƙami ne ba saboda babu tsaro, ya yi resigning, sai yanzu bayan yana da wata personal manufa ko kuma yana so ya zo da wani tsari nashi na daban?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Sani M. Sani, ɗan gwagwarmaya, tsohon ɗan jam'iyyar PDP wanda ya dawo sabon jam'iyyar APC.
A Sani M. Sani, wannan ba shine karon farko da kake zuwa wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai kakan leƙo inda muke tattauna da kai, musamman akan al'amuran da shafi siyasa ma a cikin wannan tahiya taku ta Gwamna Dauda Lawal wadda ke kira gwamnatin ceto. A yau ga haka shigo a wannan gidan TV namu, za mu so mu san a yau da wacce kake.
Na farko na zo in yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai ikon komi ga kan kowa, wanda ya raya mu ya kuma ƙaddarce mu mu ga cewa mun shiga jam'iyyar APC bisa wasu dalilai da sun kama dole a yi wannan haɗaka da an ka yi. Yanayin da asalin jagororin suka ɗauki tsari, to duk wanda yake da kishi, wanda ya san abin da yake yi, zai yi farin ciki kasancewar za a kau da blaming game, wanga ya ce laihin wane ne, wanga ya ce laihin wane ne, to wannan zai kau. To wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne gare mu, kuma ga yanda mun haga an ɗauki wanka wanda ya bambanta da kowane wanka da aka yi jihar Zamfara. Wannan abun godiya ne, abu na farko da ya kawo ni kenan. Abu na biyu, na ji wani ƙanin mu kuma shugaba a yanki na Zamfara West a Bukkuyum Local Government ya wasu maganganu, so ina so in ɗan yi mai tsokaci ko kuma in jawo hankalin waɗanda yake so ya asalin wanke ma ƙwaƙwalwa ga abun da a daidai su dawo bisa abun da ba daidai ba. Wannan abubuwa guda biyu su sun kawo ni.
A bari kai tsaye mu je ga sha'anin shi wannan da kake magana akai. Kusan kana magana ne akan shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, wanda ya hito ya yi hira a kafar watsa labarai, wanda ya bayyana cewa ainihin abin da ya sa an ka zaɓe ku, Gwamna Dauda Lawal bai yi shi ba, kuma babu wani abun a zo a gani da an kai akan sha'anin tsaro, musamman a ɓangaren su na Bukkuyum. Amma kuma kai tsaye za a ce yau an yi wanka an bar jam'iyyar da ta zaɓe ku akan karagar mulki. Ba a ganin cewa kamar abin da yake faɗi gaskiya ne, musamman idan muka kalla cewa kusan talakan jihar Zamfara sun zaɓe ku ne mafi yawa saboda a ƙila kasawa da ake ganin cewa jam'iyyar APC ta ya kan abin da shafi matsalar tsaro?
Na farko, ina kallon abu a matsayin wani tsari wanda bai wa Gwamna Dauda Lawal adalci ba from the first place. Dalili na kuwa shine, me yasa lokacin da suna kahin a kawo ga gaɓat da suna tare da Gwamna Dauda Lawal, bai taɓa hitowa ya yi raddi ga gwamna ba, ya ce abin da yake yi ba daidai ba ne sai yanzu? Abu na biyu, ina kallon baya da adalci, saboda kwanan baya shi da kai ne na ji har wasu sun mai da martani, ya zo ya tsokaci kan Abdulaziz Yari Abubakar cewa baya da unhwani, bai taimaka ma abubuwa ba, kuma Gwamna Dauda ya yi da ɗaukar duk wani mataki da yake iya ɗauka, kuma ya sau duk abin da aka yi gwargwado ƙarfin jiha Da abun da ake iya yi domin a taimaki al'umma wanda a ƙarfin gwamna da kai ne na ji ya tabbatar da cewa gwamna Dauda yana yi. So kaga maganar yanzu ya kawo wasu maganganu na cewa wai bai iya shiga jam'iyyar PDP sai da wani, ni zan cewa sharaɗi.
APC.
Na bai iya shiga jam'iyyar APC sai da wani sharaɗi. Wannan ya tabbatar ma duniya cewa shi yana so ya yi building wani abu ne personal na political career, wato ya gina wani tsari na siyasa ta daban, ba don al'umma yake yi ba ko ba don ci gaban al'umma yake ba. Dalili na ko shine an rantsar da su bisa bagire na a kawo tsaro ya kuma yi abin da yake iya yi. Kuma ya zo shekara ɗaya har ta wuce shekara ɗaya har inda kwanaki sun ka ƙaru ga shekarun da ya yanzu. To idan har yana iya kawo wani condition, sannan condition ɗin ma ya kawo shi bayan abun ya riga ya faru. An riga an gama wanka an yi. Kuma duk wanda a cikin Zamfara State ya sani in dai jam'iyyar PDP take, babu mutum guda wanda yake da ruwa da tsaki ko wanda ake iya kira domin a shawarce shi wanda gwamna Dauda Lawal bai kira shi ba ya shawarce shi cewa akwai matsaloli waɗanda aka iya hangowa, waɗanda suke na farko ko dai a yi zaɓe ya zan an rasa zaɓen baki ɗai, ko kuma a yi zaɓen a samu wata matsala na harkar akan matsalar jam'iyyar PDP, wanda ya hira da kafafen watsa labarai ya tabbatar musu cewa shi ba zai bar jam'iyyar PDP ba sai an kai wani matsayi wanda ya san babu wata mahita, wanda ya ce yana neman shawarwari ga al'umma baki ɗaya tun daga su ƙananan hukumomi na ƙananan hukumomi 14 har zuwa kwamishinoni da 'yan masu ba da shawara ta musamman da duk wani mai mukami da shugabanni na fati, sai da ya tabbatar da cewa ya samu shawarwari gare su kuma sun ba shi shawara cewa ga abin da ya kamata a koma jam'iyyar mahi rinjaye kashi 70 cewa a koma jam'iyyar APC, saboda yanayi ya warranting cewa APC ya kamata a yi saboda wasu dalilai. Kuma shi ciyaman ɗin nan na ƙaramar hukumar Bukkuyum yana ciki, custom yana ciki, kowa na ciki. Me yasa tun wannan lokaci bai gaya ma gwamna zai koma ba sai yanzu da yake da wani ambition na wani tsari nashi na daban, sannan yanzu ya zo ya ce wai ya ba da wani condition wanda yake kuma condition ɗin nan ba local government ɗi ta ɗai adda matsalar tsaro ba, ba North West na Zamfara North West ɗaya take, a'a, jihar baki ɗai tana da wannan matsala. Sannan bayan jihar ma gaba ɗaya North West zone ɗin gaba ɗaya, Kano, Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto da kuma Jigawa, baki ɗaya muna da irin wannan matsala wanda yake to in ka ce ka kawo wani condition, to duk gaba ɗaya kaka son sai an kai ƙarshe duk an kawo tsaro sannan ka bi Dauda Lawal. Sannan in ka kalle ka kai da opportunist, kai da ka samu sa'ar siyasa, ka san wanda ya samu sa'ar siyasa ya yi kowa rena mutane. Yanzu mu irin mu ba mu samu irin wannan damar mu zo muna irin wanga renin wayo, don babu renin wayo wanda ya yi tun wancan lokacin da suke tare bai ce ya zo ya resigning, ya ce ya aje wagga kujera domin shi ya ga federal government bata kawo tsaro ba. Don in ya ce Dauda bai kawo tsaro ba, ina ganin bai mai adalci ba. Don shi da kai ne ya tabbatar da cewa Dauda yana iyakacin ƙoƙari ne na ganin cewa jiha ta samu tsaro, kuma duk abin da ya kamata tun daga motoci da duk abin support ɗin da aka bawa da askarawan da ya ce su ne an riƙe da tsaron asalin jihar Zamfara daidai gwargwadon ƙarfin Dauda. To idan ya ce Dauda ne, kaga ya ƙaryata kai ne tun farko. Na biyu kuma, in ya ce Dauda ne, in ya ce federal government sai ta kawo tsaro, to me yasa san wancan lokaci bai ce zai aje mukami ne ba saboda babu tsaro, ya yi resigning, sai yanzu bayan yana da wata personal manufa?
Ko kuma yana so ya zo da wani tsari nashi na daban.
Me kake hasashen sa wannan magana?
A'a, ba PDP ba APC zai yi ba.
To ba
Kowa ya gane shi tare da Atiku Abubakar sun kai ƙarshe can.
To amma kuma wannan hoton da suke tare da Atiku har tare da ɗan majalisa mai wakiltar a Maru Bungudu, ko in ce Gusau da Tsafe.
Eh, Gusau da Tsafe gaskiya ne.
Da Mai Palace.
To ai shi ya zo ya baranta kai ne kuma ya bi gwamnati. Kuma baka haɗa shi da ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, saboda ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe ya san mi a siyasa. Ya shiga takara baya da kowa, ana ganin ba kowa ba ne, kuma ya buga da masu waɗanda aka ganin su wani ne, kuma ya kada su. Shi kuma executive abun ga chairman ne na ƙaramar hukuma wanda ba zaɓa ta an kai ba. Har ina
Nan an kai taro an ka yi an ka ta shela a duniya cewa za a yi zaɓe a jihar Zamfara. A kira na ka shaida mana cewa lokacin ba zaɓe an kai ba.
A'a, mai gure da gama wahala kanmu, ka sani na sani, zaɓe ne na local government wanda opposition ma ba su shiga cikin wannan zaɓe. Don haka ko ɗan akuya an ka aza zai ci, ɗan akuya a ce shi aka so local government ya ci zaɓe zai ci. To saboda haka akwai maganar da ya yi wadda ta bani mamaki. Yanzu ka kalli irin su deputy gwamna Malam Mani da sauran jigajigai waɗanda a cikin garin Bukkuyum, wai ka ce wai in ba a tabbatar da tsaro jihar Zamfara ba, wai sai za ka tabbatar da 'yan Bukkuyum ba su zaɓi jam'iyyar APC ba. To in ka ɗauka kai wa baka taɓa cin wani elected chair wadda an ka san kowa zai fito ba yayi, kai ba kowa ma ba ne ba ma wanda san Custom ba. Mu dai jihar Zamfara ba mu san shi ba. Kuma na tabbatar da cewa su 'yan Bukkuyum waɗanda ya magana a madadinsu za su fito, za su martani gare shi, kuma za su tabbatar ma duniya wane ne shi. Su saboda haka kiran da zan yi ga Custom, ba mu yi expecting kawa gwamna Dauda rashin adalci ba, domin maganganun da kai kana ta ƙoƙarin ma ka jingina tsaro gaba ɗaya bayan ka tabbatar da cewa yana ƙoƙari, amma saboda wani interest naka ka ɗauko ka jingina mai cewa in ba a kawo tsaro ba to shi ka kawo tsaro. Sannan yaushe an fara matsalar tsaro? Sannan tsaro local government ɗin Bukkuyum ɗaya ce, sannan tsaro Zamfara ɗaya ce da sauransu. Duk kusan Najeriya muna fama da wanga. Mu abin da mun kai zato ka shigo cikin wanga tsari domin an ban magana yanzu ba wani wanda zai ce maka ai laihin Matawalle ne, ba wani wanda zai zo ya ce maka laihin Abdulaziz ne, saboda duk wuri guda ake.
A daga ƙarshe, a menene saƙonka ga talakawan jihar Zamfara?
To talakawa, saƙo na gare su shine kada in mutum ya yi magana su tsaya su auna maganganun shi, ko kana son mutum ko ba ka so dai, su yi mai adalci. Maganganun da Custom ya yi maganganu ne na ra'ayi, maganganu ne samun dama da opportunity da gwamna ya bashi, kuma ya yi amfani da wannan dama yana cewa shi masoyi ne domin ya ɓata mai suna ko ya wasu maganganu waɗanda mu ba za mu ƙyale irin waɗannan maganganu ba a cikin jihar Zamfara suna taya ba tare da mu mun ganar da su cewa ga yadda tsarin na yake. Mu fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, kuma kowa ya ci gaba da addu'a. Kuma yanzu ma shugabanninmu ba wani mai excuse cikin su baki ɗai, muna buƙatar duk su haɗu wuri guda domin tunkara wannan matsala. Kuma muna fata mun tsaya ga Allah, ba mu ce dole su za su ba mu tsaro ba. Allah Ubangiji shi kawo mana zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali. Wannan shine a taƙaice.